Ya riga ya wuce, karatun zai ɗan yi sauri, aƙalla ko babi ɗaya ko biyu mu yi. Na yi tunanin za mu tashi babin Isra'i da Mi'raji, ashe ba mu kai ba tukunna. Babi yana magana, babi na mun yi magana akan rasuwan Sayyida Khadija ko? Na wafatu ammuhu fa, ammin manzan Allah Abu Talib, rasuwar shi. Nan ne za a tashi ko? Ok, a nan ne ake? To shikenan, mu faro daga farko. Bismillahir rahmanir rahim. Wafatu ammuhu, rasuwan ammin manzan Allah. Idan aka ce ammi shine wan mahaifi ko kanin mahaifi. Idan kuma aka ce khal, wan mahaifiya ko kanin mahaifiya. Idan aka ce amma, yar mahaifi ko kanuwar mahaifi. Idan aka ce kuma khalatun, kaga ta ɓangaren mahaifiya kenan, ya ko kanuwa. To a Hausa muna da fassarar da ake yi. Idan aka ce yar mahaifin mutum, ya sunanta? Goggo. Kanuwa fa, ita ma dai haka ne. To sai inna. Inna ita ce yar mahaifiya ko kuma kanuwar na? A mahaifiya ita ce inna, yar ta kanuwarta. Goggo mahaifi, ya ko kanuwa. Kawu a ɓangaren maza, kawu ɓangaren mahaifiya, wanta kaninta. Ɓangaren mahaifiya ko ɓangaren uba fa, shi baba za ka ce mai babanka, kanin babanka matsayin uba yake, kanin mahaifiya dan in mahaifin ya rasu wajen wa aka miƙa kaya dama shi zai riƙe. Wallahu alam. Da haka wafatu ammuhu. Sannan wannan ammin manzan Allah da ake magana shine wane? Abu Talib. Mun biyo yana cikin mutane guda 10, 'ya'yan wa kenan? Kakan manzan Allah ko maza. Sannan akwai mata kuma guda nawa? Shida. Masha Allah. Ba'da wafatu sayyida Khadija, bayan ita shugaba Khadija ta rasu, bi nahwi shaharin, da kimanin wata ɗaya. Malamai sun yi saɓani dangane da adadin tazara na rata da aka samu tsakanin rasuwan Sayyida Khadija da kuma amin manzan Allah Abu Talib. Wasu sun ce kwana 3 ne, wasu suka ce kwana 4 ne, wasu suka ce kwanaki 10 ne, wasu suka ce kwanaki 30 kamar yadda wannan malami ya kawo, wasu kuma suka ce kwanaki 40 daidai aka samu tazara tsakanin rasuwar wannan da kuma wannan. Tofiya ammuhu Abu Talib, sai mahaifin manzan Allah ya rasu. Fa hazina alaihi rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sai ya samu damuwa a sakamakon rasuwan wannan ammi nasi. Wa summiya dhalika al'am amal huzn, wannan shekara sai ake kiranta da suna shekarar damuwa ko a ce shekarar bakin ciki. Me yasa manzan Allah ya rasa mutane biyu waɗanda suke kana a azza annas ilaihi, mafi girman mutane da ke bashi kariya a wannan lokaci, Khadija matar shi da kuma ammin shi, wannan wan mahaifin shi da ke riƙe da shi, sai suka rasu a wannan lokaci. Sai ya zamto cewa abin ya ma manzon Allah nauyi a shekara ɗaya. Shi kanshi manzon Allah sai ya fahimci a karatun bayan kun tuna mun yi magana cewa Qurayshawa sun lura cewa ammin manzon Allah shekarun shi sun ja, zai iya rasuwa kowane irin lokaci. Sai suka dinga zuwa saboda ai sauri a warware wannan matsalar da su suke kallo. Dan in ya rasu ba a warware matsalar ba, sai bayan rasuwar shi sannan suka farwa a manzan Allah, mai mutane za su ce? Sai da amman shi ya rasu sai suka zo suna cutar da ɗan. A tun yana da rai haka suka dinga zuwa ya san yadda zai hukunci, kamar yadda muka biyo a babuka na baya da suka shuɗe. Li'annahu faqada fihi zawjahu wa ammuhu. Amma a wannan shekara ne manzan Allah ya rasa matarsa da kuma amminsa. A larabcin Alkur'ani da luga na larabci, lafazin zauj namiji ko mace? Zauj namiji ko mace? Yana ɗaukan biyan. Akan ce zauj namiji, zauj mace. Li'annahu yutlaq, la yusamma zawju zawjan illa iza ijtama'a. Ba yanzu kamar awwal yanzu za a ce mai zauj shi shi kadai ne, bai riga da yayi aure ba, amma muna sa rai insha Allah kafin Ramadan. Da haka mutum shi kadai da bai yi aure ba za ka ce mai zauj ba. Mace ita kadai da ba ta yi aure ba, ba za ka ce mata zauj ba. Wannan azbun, wannan azbatun. So, gauro kenan go? Wanne ne gauro? Wanda ya taba aure ba mata yanzu, ko wanda kwata-kwata bai yi aure ba amma ya isa aure?
Da azumi wanne ne ake mai tashi ana tashi gari ya waye? Wanda ya taba aure ne ko wanda bai taba aure ba? Ok, da ana musu ta shi kenan. Da haka ana cewa zauj wa namiji, zauj wa mata. Faƙulla ya Adamu uskun anta, cewa zaujuka, kaga wa zaujuka bai ce wa zaujatuka ba. Na? Na'am, ka ji Hausawa. Tuzuru, masha Allah. Eh, to ka gani, amma kalma wace ta fi ɗan damuwa an faɗa mutum, da a ce mutum gauro, da a ce mai tuzuru, wanne bi? Goro goro wanda ya taɓa aure? Kuna bambancewa tsakanin wanda rasuwa matarsa ta yi da kuma wanda rabuwa suka yi, akwai bambanci? Kaga da a larabci akwai bambanci irin waɗannan. Larabci yana da versatility, yana da faɗi sosai. Wallahu a'lam. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ba a ce qul li zawjatika ba. Kaga inda an ce zawjat jam'i ne na zawjatun, sai aka ce qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Kaga dai jam'i ne na zawj, da haka zawj din haka yake nufi. Shi yasa wata aya ma Allah yake cewa izan nufusu zuwijat. Me ayan nan take faɗi? Wasu malamai suka ce tana magana akan ranar tashin kiyama, yan aljanna sun shiga aljanna, za a ɗaura musu aure da matan hurul ini. Allah ka sa mu cikin su. Yan wuta in za su shiga wuta, mutane a nan duniya, mutum da zai shiga wuta bai yi da'a ga Allah ba, sai a ɗaura masa aure da aljana, sai su zauna a wuta ɗaki ɗaya. Nan da ya kalle ta, ta dinga firgita shi, tana ihu, tana ba shi tsoro, shi kuma ga wuta kuma tana daɗa firgita shi. Matan kuma Allah ka tsare ni. Matan musulmi da ba su yi aikin kirki ba suka saba wa Allah, aka ce su kuma sai a aura musu aure da maza aljanu. A cikin wuta ana mata horo, duk wani abu da zai sa ta firgice a ta wahala sosai, saboda ita ce ba ta yi da'a ga Allah a nan duniya ba. Allah ya sa mu dace. Wa kana ammuhu ya takidu sirkahu, ammin manzon Allah a wannan lokaci ya kasance yana da i'tikadi na gaskiyar manzon Allah. Tabbas ya san annabi gaskiya ne, saƙon da ya zo da shi gaskiya ne. Amma me matsalar? Allah bai haska ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah bai bashi shiriya ba, duk yanda ka so ya shirya manzon Allah ba zai shiri ba. Shi yasa wani baiti yake cewa, shi amin manzon Allah yake cewa laqad alimu anna ibnana la mukadhdhibun la mukadhdhabun. Su Qurayshawa sun san cewa ɗanmu ba mai ƙarya ba ne, ba maƙaryaci ba ne. Ma'ana Muhammad kenan in ba maƙaryaci ba ne, kenan menene? Mai gaskiya ne. Kenan in har shi da kanshi ya faɗi wannan kalmar, ya yadda kenan cewa tabbas saƙon da ya zo da shi gaskiya ne, amma shi dai bai ansa ba. Shi sa lokacin da Ali bin Abi Talibin ya zo mai da labarin cewa Muhammad ya zo da sabon addini, me kake gani a matsayinka na mahaifina? Sai ce ka bi shi, ka taimake shi, ku je ku yi, ku ne yara, lokacinku ne, mu mun girma. Haka ruwayoyi suke faɗi. Wallahu alam. Li'annahu illa annahu lam yantiq bishahada ila akhiri lahzatin min hayati, sai dai shi bai taɓa furta kalimar shahada ba har lokacin ƙarshe na rayuwarsa. A wannan gabar sai mu ce idan mutum ya zo rasuwa ba musulmi ba ne, yana kwance, sai ake so ya yi shahada, me za a ce mai? Sai a ce da shi qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, li'annahu laysa min ahliha, asalin shi bai cikin yan la ilaha illallah, shi bai taɓa faɗi ba, shi za ka ce mai ka ce. Amma musulmi yana kwance, jikin shi yayi zafi, shi ba ce mai ake ka ce la ilaha illallah ba. Wannan shi ne zance mafi inganci. Abinda ake so a zauna kusa da shi wanda zai jinya shi. Shi yasa a cikin littattafan fiqihu, musamman fiqhul muqaran, wani fiqihu ne ake ce mai muqaran? Fiqihu wanda yake an gina shi ne akan mazhabobi da yawa, ba a mazhaba ɗaya ba. To zaka suna bayani cewa Idan mutum ya zo rasuwa, cikin ladubban da ake so a kalla kafin rasuwan shi akwai adabu almarid, ladubban mara lafiya. Ƙarƙashin wannan za su ma bayani cewa to lokacin da mutum ba shi da lafiya ana son wanda zai yi jinyarsa ga sifofin shi, ya zamto musulmi, ya zamto mai ilimi gwargwadon iko, ya zamto yana cikin waɗanda shi mara lafiyan yana son shi. Duk mutumin da bai da lafiya, jikin shi ya yi zafi, wayo, in ya buɗe ido haka sai ya ga a cikin 'ya'yan shi wanda ya fi so a gefe shi ke jinya shi, ya yake ji? Sai ya ɗan ji abin nan. Yawancin ku kun sani cewa akwai shakuwa da ke tsakanin 'ya'ya da iyaye. Wani lokaci in kana rashin lafiya sai mahaifinka ya zo da yamma, ya dawo kasuwa, ya zo asibiti ya duba ka, daga zuwan shi sai ka ji kamar ciwon ya ɗan sauka. Ma'ana duk mutumin da kake so in ya zo kusa da kai, duk yadda kake jin zafin ciwo, ya za ka ji? Sai ka ji ganin shi ya ɗan rage raɗaɗin abin nan. Kuma yana tafiya sai ka ga daren ya zama kwana 10, yinin sai ka ga ya zama kwana 10. Haka wannan abin yake. To da haka haka ne ake buƙata a yi ga wanda yake mara lafiya, wanda yake dab da rasuwa. Na haka musulmi ne kenan, shi wanda ke jinya shi sai ya dinga cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba lokaci sosai da na kawo misalai da yawa, amma ga misali ɗaya cikin malaman da aka yi a tarihi, malaman hadisi, akwai wanda da ya zo rasuwa sai ya suma sai ya dawo, sai ya suma sai ya dawo. Ɗalibansa na wajen sai suke so ya biya kalmar shahada bi an takuna akhira kalamihi, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Fa yaquluna lahu da awwalan tadhakkaru, farko sai suka yi tunani me za su yi, wannan malamin su ne kuma babban malami, suna ganin girman shi da haibar shi da kwarjini. In suka ce mai la ilaha illallah, ya gane me suke nufi, sai suke ga kaman yayi girma irin shi har sai an biya mai, ya kamata automatically ya biya ta. To amma zafin ciwo, ka san mutum in zai rasu, an samu wani cikin magabata yake ce shi siyasar rayuwar shi, in ka zo in mutum zai rasu, in ya zo wajen ya ga mutum ya yi ciki ya yi zafi, sai ce da Allah an ka kusa mutuwa ka faɗan min ya kake ji. Shi so yake waye gane ya alamul maut, raɗaɗin mutuwa wai ya yake. Ba wanda ya taɓa faɗan mai. Zai zo ya ce da Allah in dai ka gano cewa mutuwa ta zo ka mun bayani. Bai an kare ba sai dai gan shi ai ya mutu. Haka ya ta yi. Ana nan ana nan, ɗan shi ya san yana da wannan ɗabi'ar, kawai ba sai aka zo ba sai gashi ya zo ya rasu. Ɗan shi sai ce ya abati, ya baba, ba ni labari ya kake ji. Da ya kalle shi sai ya rufe ido ya shiru, sai da ya ja wani dogon numfashi sai ya ce wallahi inni ajidu nafsi ka anni atanaffasu min famil ibra. Sai ya ce wallahi yanda nake ji na yanzu, yanzu ɗin nan da nake ma magana, ji na nake yi kamar numfashin da nake shaƙa an matse hancin nan nawa guda biyu duka, an zira min ramin allura da ake tsira wa mutum, iskar da ake bani ta iya wannan ramin ce kawai. Wannan hancin naka da kake ta hmm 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 hmm, an mutuwa ta zo duk za a toshe shi, numfashinka zai zamto ɗan kaɗan yake shiga. Mutuwa ta wuce wasa, kuma ga ta ita ce gaskiyar da har yau kowa ya ƙi yarda da ita, sai ya jira ran da ta zo mai sannan ne zai yarda, hatta atanal yaqin. Mutuwa gaskiya ce. Duk aikin da kake, duk sana'ar da kake, duk yadda kuɗi suke shigo ma malala, wallahi kaka yaudar kanka, za ka mutu ka tuna. In haram ne wallahi kai sauri ka canza, ka kwashi kuɗi yadda kake so, ka saci kuɗi, ka damfara yadda kake so. Talakawa sun rayu, talauci bai kashe su ba. Duk rintsi don wahala suna cin tuwo kuma su rayu, suna sa sutura, tsaraicin su baya bayyana. Amma sa suturar da kake so ka sa, hawo motar da kake so ka hawo, gina gidan da kake so, auri mata duk wacce kake so, ƙarshen alewar ƙasa wallahi za ka mutu. To ina ci gaba, ina riba, ina nasara? Ka rayu shekara 60 70, ka ji daɗi, ka more, an kai ka kabari, tun daga wurin mutuwa ka fara ganin akwai matsala. Me aka yi kenan? Shekara 60 ta kori shekara ba iyaka, saboda kai bal tu'thiruna hayatad dunya Al-akhiratu khairun wa abqa. Yana kyau duk musulmi ya fahimci rayuwa, ya dinga kallanta da kyau. Duk abin da za ka yi, wallahi kama kanka skeli da na'ura da au. Duk abin da zai kai ka ga fushin Allah, ka fusata Allah, ka dawo baya ka ji. Duk abin da zai sa ka burge Allah mahaliccinka, a ganka a wannan wajen. Allah ya sa mu dace. Da haka haka ake yi. Zamanin malam na da rai, Malam Rabi'u da Allah ya ji kanshi, wata rana a asibiti an samu wani ya zo bai rasu, ana ce mai la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Wancan gefe ba musulmi ba ne, kawai sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wallahi kirista ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya dan juya kaɗan kawai sai mulgina ya mutu. Waɗannan asibitin sai ya karaɗe, aka ce ai wallahi sai kun ba mu shi, ba za ku kai shi Kiristan church ba, graveyard. Rikici rikici, aka kira malamai nan da nan, fastoci suka zo. Wani babban fasto yana zuwa ya tambayi iyayen mai wannan mara lafiya, ce da gaske ne yayi kalman da aka faɗi? Suka ce eh yayi. Suka ce ku ba su kayan su, ba namu ba ne, ku ba su in dai ba rikici kuke so ba. Ko kun ga muna wannan kalmar? Sai da ya zo mutuwa zai yi kalmar, dama can muna tare da shi, ba zuciyan shi bai tare da mu, ku ba su abin su. Shikenan, haza khalas. Na taɓa karanta a wani littafi, wala ban iya tuno littafin. Wannan musulmi ne da ya zo ana ta ce mai kace la ilaha illallah, da suka dame shi can ya ce kai ku daina damuna, ni ba akan tafa dama na rayu ba, ku ne kuke gani na a masallaci, dama can ku banni kawai. Ya kalmomin shi marasa kyau ya mutu. Abin ya kuntata musu rai, suka rasa yadda za su yi. Suka ce wallahi sai mun kai kiristoci coci, wannan ba namu ba ne. Lokacin da suka ɗauke suka je suka kwankwasa coci, aka buɗe suka shiga, ina uban coci? Ya ce gani. Ya ce wani ne ya mutu a cikin gidanmu, amma ba namu ba ne, naku ne, da haka mun kawo muku, ku je kuma yadda kuke yi. Suka ce to ai mu ma nan muna nan, wallahi ga gawar can. Ce da ya zo mutuwa daga mu sai shi kawai, sai ya kalmar musulmai. Suka yi canji, kowa ya anshi wannan, ku je ku gyara wannan. In kana jin labarin mutuwoyi ko fihi ibar, akwai abin izina liman ya tabir, ga mai hankali, ga mai hankali. Shi sa littattafan zuhudu da ke faɗan ma gudun duniya, in ana biya masu za su sa ka ƙara ganin cewa kai, wannan duniyar akwai sake. Shi sa duk mutumin da ya shekara 40 ya kamata gaba ɗaya lissafin shi ya canza, ya kamata ya fara kallon lahira. Wa ma za yaktafi shu'ara minni wa qad jawaztu haddal 40. Na kai shekara 40, khalas, yanzu ya kamata shiri na ya zama na lahira. Tafiya ta zo, tafiya ta zo. Hatta iza balaga ashuddahu, shi wa balaga 40 sanatan, kai shekara 40. Ya kamata mu tsaya nan kuma ko ne lokaci yayi. Dan haka gobe sai mu tashi. Wa kana amuhu ya takid sidquhu ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam illa annahu lam yantiq bi shahada. Sai mu tashi a nan wajen insha Allah. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Za mu yi sallah sai mu shiga darasi na biyu na tafsirin Alkur'ani.